Cikin littafin Tibbun Nabawi na Allama Ibn Qayyim al-Jawziya, muna cikin za mu tashi akan fattabib. Malam yana bayanin waye likita, waye ne likita. Yace a definition ɗinsa na likita, shi ce huwa at-tabib, fattabib wallazi yufarriqu ma yadurru bil insani jam'uhu, shine wanda zai rabe abu a jikin mutum wanda haɗu taruwarsa zai zama illa. Kamar misali, abu in ya haɗe to zai zama illa, to shi yake da malaka ta rabe shi. Mun gane wannan? Au yajma'u ma fihi, au yajma'u fihi ma yadurruhu tafarruquhu, ko kuma shine wanda rabuwar wata gaba ko waɗansu sinadarai wanda al'adarsu ba rabuwa ba takan cutar, to shi kuma yana da basirar da zai haɗe su. Dama a haɗe suke sai suka rabe. Aw yanqusu minhu ma yadurruhu ziyadatahu, ko kuma wani abu idan ya ƙaru, wato ƙaruwar za ta kawo ciwo, sai ya ba da magani ko kuma ya yi waɗansu hikimomin da zai rage wannan abun da ya ƙaru. Yanzu misali, kamar jini idan ya haura, ba za a sha magungunan za su sauko da shi ba? Ko sukari a cikin jini in ya haura, sai a amfani da hikimomi wato a sauko da shi, in yayi ƙasa kuma a hawo da shi sama. To wanda ya yi irin wannan gwanintan, wanda yake da irin wannan basirar, shine likita. Aw yazidu fihi ma yadurruhu naqasu, ko kuma ya ƙara ƙima ga wani abun da ya samu naƙasu. Fa yajlubu sihatal mafquda, ta hakan sai ya samar da lafiyar da aka rasa, aw yahfazuha, ko ya kiyaye ta, bishakli, da kama, wa shibhi, da kamanceceniya. Dama ainihin likitanci ba wani abu ba ne, wato daidai da sahu ne. Abu in yayi yawa ka rage shi, ka gane? In ya ragu ka ƙara shi, in yayi sama ka dawo da shi ƙasa, in yayi sama ka dawo da shi, in yayi sama, in yayi ƙasa ka dawo da shi sama. Daidaita sahu shine likitanci, ba wani abu ba. An gane? Yace wa yadfa'ul illatal mawjudata bididdi wan naqidi, ya tunkuɗe illar da ta samu ciwo kenan da ta samu, illar da ta samu bididdi da saɓani. Yanzu jiki idan ya zafi, wato temperature ta ƙaru, to sai ka bi waɗansu hanyoyin da temperature za ta sauka. Abu in yi zafi a mai da shi mai sanyi, in yi sanyi a mai da shi mai zafi. An gane? Shi ne wato a tibbu bididdi, wato kawai likitanci akasi ne ake wa ciwo. Ciwo yadda ya kasance duka sai ya akasin haka, shi ne likitanci. Wa yukrijuha aw yadfa'uha bima yamna'u min husuliha bil himyati, wato ya fitar da ciwon, wa yadfa'uha, ya tunkuɗe ciwon, bima yamna'u wato min husuliha alhimyati, ciwon da zai sanadin a samu rashin kiwon lafiya, rashin kare wato lafiya ta sanadinsa. Yace wasatara haza kullahu fi hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shafiyan kafiyan bi haulillahi wa quwwatihi. Yace da sannu za ka gani, za ga duk waɗannan abubuwa da na ambata cikin shiriyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, shafiyan za ka gansu, wato shafiyan kafiyan, wato masu warkarwa ne, wato kai za su warkar da kai, mana za su samar da kai, za su samar maka da matakai da za ka gamsu da su, za su samar maka da abubuwan da za su isar maka cikin wato ikon Allah wa quwwati, da ƙarfinsa, wa fadlihi, da falalarsa, wa ma'unati, da kuma taimakonsa. Faslun, za mu tsaya ne ko za mu ci gaba? Mana ya ce fasali fi hadi nabi sallallahu alaihi wasallama fi tadawi, an gane, wal amri bihi. Fasali ne da yake maganan Cikin shiryarwar da manzon Allah sallama yayi fit tadawi, a cikin jinya, wal amri bihi, da kuma umurni bihi da yayi akan ayi jinya. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallama fi'lu tadawi fi nafsihi, na daga cikin wato shiryarsa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, wato ya aikata likitanci wa karan kansa, wal amru bihi liman asabahu maradun min alihi wa ashabihi, da kuma umurni da yayi ga wanda jinya ta same shi daga cikin danginsa wa ashabi da sahabbansa. Walakin lam yakun min hadihi wala hadihi ashabihi isti'malu hadhihi al-adwiyati al-murakkaba allati tusamma aqrabazin. Wato malai ce walam yakun, bai kasance ba, min hadihi, cikin shiryarsa, wala hadi ashabi, ba daga cikin shiryar sahabbansa, istimalu hazil adwiya, amfani da waɗansu magunguna almurakkaba wanda aka hauhawar da su, allati waɗannan tusamma aqrabazin, wanda ake ambaton su aqrabazin. Duk wanda ya karanta littattafan tibbul Islam, irin su al'adwiyatul mufrada na at-Turkumani, a'a, isu Dawud Ibn Umar al-Antaki, su Arrazi, su waye waye, akwai abin da suke cewa al-aqrabazin. Al-aqrabazin din ma ba kalmar Larabci ba ne asalinta. Malamai sun yi saɓani ko Farisanci ne, yaren mutanen Iran, ko kuma Girkanci ne, ko yaren Romanci ne ma watakila. Ana nufin aqrabazin, wato magungunan da aka hauhawar da su daga biyu zuwa uku zuwa huɗu, wani har ma za ka samu magani 30. A cikin littafin Dawudul Antaki, Kitabul Mujarrab ɗinsa, akwai Arruhu Saniya, wasu sunansa rai na biyu. Shi wannan maganin masana suka ce sun ittifaki cewa in ka ga mutum ya sha bai warke ba, kawai kwanansa ne ya ƙare dama, saboda kwanan ajali bai da magani. Research suka yi, suka haɗa maganin da ya shafi kowace gaba, kowane ciwo. Shi wannan magani aka haɗa shi, ba in aka zo maka da jinya, baka buƙatar ka tambayi mai jinyarsa. To amma to ka san maguna sun kai guda 30 da wani abu, kuma sai ka yi watanni kafin ka haɗa wannan magani, saboda mai ka jiƙa ka ajiye. Wani kai in za ka ɓarza shi ne, sai a ce ka ɗaure shi a cikin wani ƙyalle, ka ajiye shi a ɗaki sai bayan wata guda. Wani kuma za a ce ka niƙa wani, haka dai ayyuka ne daban-daban. To suna ake cewa aqrabazin. To duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sifantarwa da kuma sahabbansa suke sifantawa jama'a su yi amfani da shi na magani, suna yin amfani ne kawai da mufradat ɗaiɗaiku. Kamar misali sai a ce wannan kamar sanamaki, ka je ka amfani da shi akan kaza, habbatu sauda ai amfani da ita kan kaza, man zaitun ai amfani da shi kan kaza. Kawai mufradi guda ɗaya shi suke cewa simple medicine, ai simple drug, ko kuma simple herb a Larabcin zamani, a Turancin zamani, ba composited one ba, wanda za a haɗa shi daga biyu, uku, huɗu zuwa sama. To duka abin da manzon Allah sallallahu alaihi karantar da sabon sa suka karantar a wancan zamani akan cututtuka, ɗaiɗaikun su ne kawai. Sai dai a sifanta ma, sai a ce ka je ka amfani da kaza shi ɗaya, ka ba kaza shi ɗaya. Ba su yi amfani da aqrabazin ba, babu aqrabazin. Aqrabazin mutanen baya ne suka zo da shi. Bal ya ce bari ma kanan galibu adwiyati bil mufradat, mafi yawan magunansu da ɗaiɗaiku su ɗaiɗaiku ne. Ba ka gani, law kana shay'un fihi shifa'un min al-mauti la kana sana, kaga ita kadai aka ambata ko alaikum bil habati sauda fa innaha shifa'an min kulli da'in illa sam. Sai ga duk ɗaiɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ambatawa. An gano nan? Yace wa rubbama adafu ila al-mufradi ma yu'awinu, amma wani sa'in suka jinginawa mufradi. Ya kace mufradi ana nufin magani ƙwaya ɗaya rak. Sukan jingina masa wani abun da zai taimaka wa aikinsa ko ya tunkuɗe illarsa in yana da ita, aw yaksiru saurati, ko ya tunkuɗe illarsa. Yanzu misali kamar saramaki, masana sun yi ittifaki cewa idan kai amfani da ita hada kirarenta, kiraren suna da wani sinadari da yake sa murɗar ciki.
An gane? To suka ce sai ka samu yansun sai ka saka. Yana daga cikin ƙa'idoji na haɗa magani, cikin ƙa'idoji guda 18 da malamai suka kawo da su ne usulai. Kusan wannan fanni yana da ƙawa'id na haɗa magani, pharmaceutical chemistry kenan. Ƙa'idoji ne guda 18. Allah ya taimaka mun rubutu na Hausa da Hausa akan wannan a cikin littafin kimiyyar haɗa magunguna. Yadda ka san usulul fiqh haka suke. Ka san yanzu malamin ya ƙware a usulul fiqh, su qawaidul fiqhiyya, ashbahu wannan zahir da sauransu, kana murdo tambaya kafin ka rufe baki kwakwalwarsa ta saka maka amsa, ta saka masa amsa da zai baka ko. To haka idan mara lafiya ya zo, in ka haddace waɗannan qawaid din, aka ce cuta ce ta zo, ga illan da take, alamunta kaza, tana sa kaza, tana sa kaza, kana hada usulai a ƙwaƙwalwa, kafin ya kulle baki kawai ka haɗa masa magani. Baka buƙatar sai an je an maka training a laboratory na kaza, an yi mai kaza da dai sauransu, baka wannan buƙatar. Ko yau aka kawo cewa zaka haɗa masa magani, kaga wannan ya fi sauƙi. An gane? Shi ne ma yake cewa wa hadha galibu ibbil umami ala ikhtilafi ajnasiha min al-arabi wa turk. Wannan shine mafi rinjayen likitancin mutane da suka cuɗe na jinsin Larabawa da mutanen Turkiya, su yi amfani da magani guda ɗaya rak. Wa ahlil bawadi, da mutanen alƙari a daji wanda suke zaune a jeji, irin masu kiwon raƙuma da dai sauransu, ƙaɗibatan gaba ɗayansu. Wa inna ma uniya bil murak, wa inna ma aniya yafi ba uniya ba, don Rum ɗin shine fa'ili. Wa inna ma aniya bil murakabati ar-rum, wato murakabat mutanen Rum ne, wal Yunaniyun, da mutanen Greeks, su suka fi amfani da magunguna da aka hauhawar daga ɗaya, biyu, uku zuwa sama. Abin da ya sa habara civilization ɗinsu a wancan zamanin, lokacin civilization ya zo musu, suna da jama'a da yawa, an samu sabbin abubuwa, don yawantar abincinku da rayuwarku yadda ta sauyu, haka ciwon ke jinyoyinku ba za su sauya. Yanzu me yasa mu ce wannan cututtuka suka mana yawa? Zamani ya zo da abubuwa sauye-sauye daban-daban, ɓangaren abin da ake ci ake sha, da ɓangaren muhalli, da ɓangaren wannan iska da take kaɗawa. Da akwai daji nan, wannan BCG nan, wannan dutsen, baran manta ba, lokacin da muke yara muke biyo jirgin Libitan daga Daban Fulani zuwa nan. Idan ka ga kasurgumin jeji, lokacin ina yaro, a gaban kakata, in aka zo wucewa nan jeji baki kirin cikin duhun dare, har na ce yanzu ya za a in an jefa mutum ana shi kenan ya mutu kawai. Inda jirgin ma yake bi ma, wato bishiyoyi ne wanda kawai sun fi ƙarfin kai wannan. Ka gane? To a lokacin in ka duba iska wannan da take kaɗawa ta fi lafiya ta wancan zamani, saboda akwai cikakken oxygen, babu kamfanoni da suka zo da hayaƙi da canjin yanayi da dai sauransu wanda za su gurɓata yin iskar da ake shaƙa. Yanzu ka kwatanta asma, ƙuncin numfashi, pneumonia, heart problem da ake samu a yanzu da da kamar shekara 30 da suka wuce, daidai ne? To abin da ya faru kenan a zamanin Rum, an samu canji na civilization. Su suna da irin wa'annan tarkace da ƙaruwa na abin da ake ci, abin da ake sha, da yadda rayuwa ta sauya. Shi yasa in ko haka ta samu, to dole magungunan ku dole sai masu ƙarfi sosai, sai kun hauhawar da su. Amma wanda yake rayuwa a local rayuwa a can jeji, yana cikin natsuwa, ba pollution, ba environmental pollution, ba food poisoning, ba komi. Kaga wannan mufradi guda ɗaya sai daidai da rayuwarsa. Mun gano nan? Shine yake cewa wa inna ma aniya bil murakkabati ar-rum, Rumawa ne suka damu da murakabat da zai ciyar da jiki abinci, ya ƙarfafa garkuwar jiki, gaɓoɓi suna cikin hayyacinsu, sannan kuma akwai magani a ciki. To alal aula shefi yaƙar ciwo sama da magani kawai. Shi yasa a yanzu akwai abin da malamai suka yi, musamman nutritionist, sun rubuta littattafai waɗanda kowane ciwo a babinsa ga nau'o'in 'ya'yan itace da ganyayyaki da tsabobi da za ka yi amfani da su maganin wannan ciwon ne, ga kuma abun da za ka kaucewa. Mun sha bayarwa kuma yi, ba sai ka sha magani ba.
Mai diabetes sai ga bai sha magani ba. Sai ka bashi su kaca-kaca, yau ya yi wa'annan, in ya gaji gobe wa'ancan, wani sati in ya gaji, wani watan ya canja wa'annan, ba za ka sha magani ba. Wannan ya fi sauƙi. To haka ake buƙata, sai dai in an rasa wannan kuma to sai amfani da magani. Wa mata amkana bil basidi la yudalu anhu ila al murakkab. Muddin aka samu cewa magani shi ɗayansa zai wadatar akan ciwonka, to ba a so a haɗa guda biyu. Saboda maganin kansa in ka ninka ƙarfinsa ya shiga cikin jiki, ya tar aka samu ya fi ƙarfin ciwonka, to zai maka illa kuma. Malamai suka ce wa kullu da'in qadara ala daf'ihi bil anziyati wal himyati, duk ciwo da ake da ikon tunkuɗe shi ta ɓangaren abinci, wal himyati, da kuma wato kare kai, wai rigakafi ya fi magani ko? Kamar ga abubuwan da idan baka yi su ba ko ka daina yin su, wannan ciwon za ka yi defeating ɗinsa, shine himiya. In za a samu haka, to fa malamai suka ce wala yamba qalu, suka ce walam yuhawal daf'u bil adwiyati, qalu wa kullu da'in qadara ala daf'i bil anziyati wal himati, duk ciwon da aka samu cewa za a tunkuɗe shi da abinci da kuma kariya, lam yuhawwal daf'uhu bil adwiyati, bara a nemi tunkuɗe shi da magunguna ba. Qalu, suka ce wala yanbaghi lit tabib an yuli'a bi sakil adwiya, kada ba a so likita ya kwaɗaitar da a dinga ɗirkar magunguna, muddin inda abinci zai wadatar. Fa inna dawa idza lam yajid fil badani da'an yuhallilu. Ku sani fa cewa wato magani idan bai samu ciwo ba a cikin jiki, to ko zai masa rauni, zai raunana shi. Yanzu ya haga yan ƙwaya wanda suka sha masa shan tramol da sauransu. Ana shan tramol ne fa ƙwaya ɗaya in an yi misali accident, mutum ya daku ya ko ina ya ji shi ya tsami, sai a bashi ƙwaya ɗaya sha saboda ya samu sassauci ya dawo hayyacinsa. To sai mutum sai dinga ɗirkarsa saboda waye ji, kaga sai ta taɓa ƙwaƙwalwa. Akwai wallahi na gani da idona waɗansu maƙera suna ƙira, sai na ji ɗaya daga cikinsu ya yi ihu, ya sandare, sai ya bugu da ƙasa. Sai na ga sun ja shi gefe suka ci gaba da ƙira su kawai. Na ce, "Ah, inna lillahi wa inna." Ashe sun sani tramol ya sha. Aka zo muka taru haka ba, ko kula jama'a ba su yi, suka ci gaba da ƙira su. Waɗansu suka ja shi gefe suka yi fama su can, sai na ga ya tashi yana haka da kayansa. To ina amfani wannan? Kaga maganin tunda bai samu abun da zai warkar ba ko, shikenan sai taɓa ƙwaƙwalwa. Aw wajada da'an la yuwafiqu, ko kuma wato ciwon magani ya samu ciwon da bai muwafaka da shi ba. Kamar misali, aka sha maganin da ba shine maganin ciwon da ka sha a kansa ba. Aw wajada ma yuwafiquhu fazadat kamiyatu alaihi, ko kuma ka sha maganin da yayi wa ciwonka ƙarfi, overdose misali, duka wannan zai jawo illa. Mun gano nan? Ko ka sha magani ba maganin ciwonka ba, ka gane masu self medication kenan, akwai hatsari. Ko kuma mutum ya yi overdose, magani ya fi ƙarfin ciwon da ya tarar, to bayan ya murƙushe ciwon kuma zai murƙushe ka kai ma. An gane ko? Au ya ce au kaifiyatahu, ko kuma kaifiyarsa, ma'ana qualitinsa ya fi ƙarfin ciwonka, nan ma zai jawo illa. Yace tashabbasat bisihhati, to sai makalewa, sai raunata ka, sai raunata lafiyarka. Wa abasa biha, ya wasa da ita, ya wasa kura da lafiyarka. Yace wa arbabu tajarubi min al-atibba'i tibbuhum bil mufradati ghaliban. Yace wa arbabu tajarubi, gwanaye gwanaye likitoci waɗanda suka jarraba likitanci yau da gobe cikin likitoci, tibbuhum, medicine ɗinsu, jinyarsu duka bil mufradati galiban, mafi yawa da ɗaiɗaiku suke yi saboda kiyaye irin wayannan ƙa'idoji. Kar a je a haɗa wancan, a haɗa wancan, a haɗa wancan, a haɗa wancan. A nan ba za a yi haka ba sai babban ciwo wanda an san ya yi ta'annuti, irin kansa, irin shi yasa wato ake yawan fama da kidney problem da liver problem. Saboda me?
Su ne suke sarrafa abun da ke shiga jiki, su suke taskacewa. To duk abun da zai je jiki, kaga idan zai sauka jikinsu, ya kasance kana ɗirkar abun da yake yana zama guba a gare su, ko ya fi ƙarfinsu, ko wannan su zai yi wa tawaya. Shi yasa ciwon yayi yawa. Yanzu ka duba yadda kidney problem yayi yawa. Abu kaɗan sai ka ji an ce an kai mutum dialysis, dialysis, dialysis. To alhamdulillah, ya kamata a kiyaye. Ya ce, wa hum ahadu firaqi tibbi salasi. Wannan ai amfani da magani shi kaɗai ɗinsa ɗaya daga cikin tuwaso na kiwon lafiya guda uku nan ne. Ko wato shine kiwon lafiya da abinci kawai, ko kuma da magani shi ɗaya ɗinsa, ko kuma waɗanda aka hauhawar. To shi wannan yana ɗaya daga cikin ukun nan. Wannan kenan. Malai ce wata haƙiƙu fi zalika, wato tantance zance a cikin wannan shine annal adwiyata min jinsil anziyati. Yace lalle maguna suna daga cikin jinsin abinci. Magunguna, akwai abincin da abincinmu da muke ci gabaki ɗayansu magungunan cututtukanmu ne. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Yanzu wani sai ce, "Yanzu to ya nake, ai ko muna cin abincin namu gashi nan, masara, shinkafa, kuɓewa da dai sauransu yau da gobe, to me yasa ba mu yi jinya, ba mu yi wannan, ba mu yi lafiya, ba mu yi lafiya ba?" Ai wani zai iya wannan tambaya ko? To kana baka cin su ne a tsarin abinci, a tsarin magani. Kana cin su ne a tsarin abinci. Sannan na biyu su kuma waɗansu an musu shishigi. Yanzu misali, bari in baku misali guda ɗaya ta inda ake wa abincin da muke ci shishigi yadda bare ba da wato magungunan da ake buƙata ba. Ka san da cewa masara tana maganin prostate, tana maganin ciwon ƙoda? Masara wannan, wallahi masara tana maganin ciwon ƙoda, tana magani, tana markaɗe tsakuwar ƙoda. Garin masara wannan fa, ku je ku gwada, mun sha bayarwa, ban san iya mutanen da muka bawa ba. Musamman jar masara. Jar masara, kun san akwai ja ai ko? Ita ta fi tara sinadaran. To, ba za ka samu cikakkun waɗannan sinadaran ba sai da waɗansu sharuɗa kamar haka. Na farko, masarar in an zo noma ta, ya kasance takin gargajiya, takin asali, natural fertilizer aka amfani da shi. Domin fertilizer wannan, taki wannan na zamani, yana depleting ɗin waɗansu minerals da vitamins da ke cikin masarar. Yanzu ko duk abun da aka noma shi da takin gargajiya kawai, babu feshi, babu takin zamani, ba komai, wannan kuma an masa haka, ko ɗanɗanonsu da ƙamshinsu ba ɗaya ba ne. Ɗanɗanonsu da ƙamshinsu ba ɗaya ba ne. Akwai, ina noma a cikin lambuna na, ina noma karkashi da rani, da ke ina amfani da kashin shanu ne a lambun kawai. Idan na yanko na kawo wa'yansu, akwai wani dattijo na kawo masa, ya ce wallahi rabonsu da ya sha miyar karkashi irin wannan, ya ce tun yana saurayi. Saboda yauƙinta da yadda take ƙamshi da garɗinta, ba irin wannan karkashin da ake ci yanzu ba ne. Na ce ban dalilin taki ne. To saboda haka, kada a sa taki na zamani, kada a yi feshi, kada a sa maganin feshi. Sannan idan aka samu masarar kuma, wato kada a surfa ta. Wannan ɓawon, wannan fiber ɗin yana ɗauke da mafi yawan minerals a jikinta da vitamins a jiki suke. Minerals da vitamins a jikin masarar. Wannan idan aka surfa aka kawo ta gida ka ci, ka ci sitaci. Sitaci muke ci. Duk waɗannan mafi yawan abubuwan da suke da tasiri a jikin masarar suna wannan dusar. Me yasa in aka ba wa shanu sai ga sun ginu? Waɗannan sinadaran ne. To wannan na baku alal aƙalli misali kenan na cewa magungunan mu ai duka suna cikin abincin da muke ci, sai dai ko jahilci ko wani abu makamancin wannan ya sa ba za mu samu amfanin su ba. Dole yana buƙatar a sanar da jama'a, faɗakar da su. Inda za a faɗakar da jama'a, Mafi yawan cututtukan da ake fama da su ba za su samu ba. Mu dawo kan 'ya'yan itace, ga su irin su ayaba. Yanzu haka idan jininka in ya tayi, in ya hau, wallahi idan ka samu ka cika cikinka da ayaba wanda ba a altering ɗinsa ba, zai sauka. Ka gwada ka gani. Duk wanda jininsa ya hau, don Allah na baku assignment. Idan aka samu wani jininsa ya hau, a samu ayaban da ba a sa masa, akwai wani sinadari da suke sawa ayaba yanzu, da ƴaƴan itacen namu duka, su lemo, su ayaba, sauransu, sai a rufe shi da tampon, sai a sa wata guba. Ya sunanta ne ma? Carbide. Washe gari sai ga ya ja. Jan na ƙarya ne. Amma ka tabbatar ya gurɓata sinadaran wannan abun duka. A dare ɗaya sai koriyar ayaba ce ta, washe gari sai ga ta yi ja. Shi yasa in ka ɓare ta za ga cikin ta zare-zare, ba ta da daɗi. To irin wannan ne. Amma in ka samu ayaba musamman wacce ta nuna bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, idan kana da hawan jini, idan ka ci ka cika cikinka, jinin zai sauka. Kuma tana maganin ciwon zuciya. Duk ɗayan itace nan da ka sani, kowanne ne yana da manfa'a nasa banda ɓangaren abinci. Amma ba za mu wadata da su ba ne, ba za mu amfana da su ba, dole sai an karantar da mutane. Mun sha jinyar mutane da wannan. Lokaci ya yi ko? To, saura minti nawa? To shi kenan, abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah gafarta mana. Jiƙa ta za a yi. Idan aka a wanke ta a jiƙa, sai a shanya ta ta bushe. Kar a kai ta injin. Niƙan injin ma yana akwai abin da yake ragewa. A daka ta dakan hannu ana tankaɗewa. Ka gane? Sai ka ebi cokali guda. Musamman ma ka ƙara ka sa mata habbatu sauda, garin habba. Garin habba shi kuma yana da tasiri guda, yana ingiza kowane magani akan aikinsa. Ya ingiza shi, ya ziga shi ya yi aiki yadda ya kamata. Kamar yadda ake cewa adjuvant a kimiyyar zamani, pharmacology suna cewa adjuvant, an adjuvant drug shine wanda zai taimaka wa magani ya aikinsa sama da yadda ya kamata, sama da ƙarfinsa kai. To habbatu sauda, sai ka sa mata habbatu sauda, ka gauraya garin, sai ka ɗauki teaspoon, tablespoon, sai ka sa a cikin ruwan zafi, sai ka sha kafin karyawa. Ka gane? Kafin abincin rana da awa guda, kafin abincin dare da awa guda, da mai kidney stone, da mai kidney problem, ka gane? Da mai prostate enlargement. Wannan satar amsa, don Allah ku jarraba don ku ƙaryata ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.